Ga watan 1, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallama farin jakada, shekara ta 1447. Muna gode wa Allah da ya rayan muka kawo wannan shekara, wanda wasu sun yi burin Allah ya kawo su wannan shekara, amma Allah bai kawo su ba, ya karɓi rayuwarsu. Mu ko Allah cikin ikonsa ga mu ya kawo mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki wanda Allah yake so. Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala ya tsare mu da yin wani aiki da zai ainihin jefa mu cikin fushin Allah. Kamar yadda muka saba, shi wannan saƙo ya zama lalura a isar da shi domin tunatarwa ce. To kamar yadda za a iya gani, ƙasarmu Najeriya an kaɗa gangar siyasa. Ko kana so ko baka so dai an fara siyasa, domin muna ganin motsawar 'yan siyasa ta inda ake zato da inda ba a tsammani. Tunda an kaɗa gangar siyasa, mu za mu yi kira gare ku 'yan siyasa. Idan muka ce 'yan siyasa, gaba ɗaya jam'iyyu, gaba ɗaya 'yan siyasa, dama dai ku ne kuke tsalle kamar kwaɗi daga wannan jam'iyya zuwa wannan jam'iyya. Ba wasu mutane ba ne sabbi, ku ɗin ne dai. Yau ka koma can, gobe ka koma can, jibi ka koma can, don wata biyan buƙata taka. Wani kuma yana ganin a kau da wani shi a bashi a ga yake da cikawa. Duk mun ga wannan a baya. Akwai waɗanda aka yi musu zaton waliyai ma, har kuɗi aka ba su suka yi takara, ana musu zaton waliyai, amma babu wanda ya fatattaka al'umma irin waɗannan. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna kira gare ku, ya ku 'yan siyasa, lallai daga duniya sai lahira. Ya ku 'yan siyasa, ku sani bayan duniya akwai lahira, kuma akwai tambayar kabari. Bayan mutuwa akwai tambaya a kabari. Bayan tambayar kabari akwai hisabi ranar tashin alkiyama. Wani baya tsaya ma wani. Da wannan yasa muke janyo hankalinku 'yan siyasa, tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa kansila ɗan autan masu mulki, kowa muna janyo hankalinsa, har abin da ya shafi waɗanda ke ƙoƙarin ƙwace mulki, har ma waɗanda su suke mulkin, har ma waɗanda suke ganin 'yan bani na iya kai, duk wanda yake da alaƙa da siyasa, wannan magana zuwa gare shi. Mu sani cewa al'umman nan amana ce a wuyanku, tunda yanzu Allah ya jarabce mu, dan fitina ce, jarabawa ce mulkin demokaradiyya. Allah ya jarabce mu ana mulki irin na demokaradiyya. A wasu ƙasashe sukan ce sun sha roman demokaradiyya, amma mu a Najeriya azabar demokaradiyya ne muka sani zuwa yanzu. Azabar ta kusan ita kaɗai muka sani. Har ma kwanan nan an yi ƙarin kuɗin mai wanda bai gaza naira 50 ba, amma saboda bala'i al'umma bata ma san an yi ƙarin kuɗin man ba. Idan duka ya duka, Bahaushe ce na kakan kare. Eh, batun ma wani ya ɗaga kai, ai ya riga ya laushin da ba ya iya ɗaga kai. Da haka muna kira ga 'yan siyasa gaba ɗaya, matasan 'yan siyasa, matsakaitan shekaru, dattawan 'yan siyasa. Bai yiwa a ce malam ka wuce shekara 60, dattijo, ka kai shekara 70, amma da kai ake cutan jiharka, har sai ka faɗuwa za a kawo, yadda za a tsara, nawa za a samu, nawa za ka ɗiba, wa za ka aje mawa. Bahaushe ce kura da shan bugu, gardi da amsar kuɗi. Kai ka tara wa yara kuɗi, ka wuce lahira ka ci bugu, ka sha wahala, yaran da ka bar mawa fala saddaka wala sallah. Allah ka gyara zuciyarmu. Muna tausaya wa 'yan siyasa, amma duk da haka ba ma tsayawa dan mu ce wani shugaba Allah ya tsine masa. Wannan haramun ne, ya saba da daidai, ba haka ya kamata ba. Sai dai mu ce Allah ka gyara su, Allah ka gyara su, Allah ka gyara shugabanninmu, Allah ka gyara shugabanninmu, Allah ka ba su ikon yin daidai. Inda suke yin daidai, Allah ka sa su ci gaba. Inda suke yi ba daidai ba, Allah ka ba su ikon gyarawa. Ba mu so alkiyama ta tsaya wani ya shiga wuta. Fatan mu shine kowa ya gyara ya shiga aljanna. Allah ka gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakon Allah, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi ba mai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda zai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lalle manzansa Annabi Muhammad bawansa ne, jakadansa ne, Allah ya aiko shi. Muna roƙon Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka hau kan bagiransa da kyautatawa har zuwa ranar taruwa, ranar tashin alkiyama. Ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani cewa ubangijin nan namu da ake ta gaya mana wasi'ul ata'i ne, yana mai wato mai yalwar kyauta ne. Kyautar Allah tana da yawa, mai yawan kyautatawa ne. Ta yana daga cikin kyautatawar Allah gare mu da hikimar Allah ya fifita wasu lokuta akan wasu lokuta, ya fifita wasu abubuwa akan wasu abubuwa.
Idan ka kalli duniyan nan, za ka ga cewa ba komi ba ne daidai. Wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani tsawo, wani ya fi wani kaza, wani ya fi wani kaza. Wannan tsari ne na Ubangiji, hikima ce ta Allah ya yi haka ɗin domin shi ke da ikon ya yi haka. Daga cikin abin da Allah ya yi ma, ya fifita wasu annabawa akan wasu. Wani annabin ya fi wani annabi. Idan ka tattara za ka samu annabawa guda biyar manzanni duk sun fi sauran daraja. Annabawa guda biyar. Wa idza akhadna minan nabiyyina mithaqahum, Allah ya ce wa minka wa min Nuhin wa Ibrahima wa Musa wa Isa ibn Maryam. Kaga sai ya fara da Annabi Muhammad. To duk cikin guda biyar ɗin nan kuma wanda ya fi su gaba ɗaya shine mai gidan namu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ashe kaga Allah ya fifita wasu annabawa akan wasu annabawa. Yace tilkar rusulu, waɗancan su ne manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'din. Allah ya ce mun fifita wani sashe cikin annabawan akan wasu manzanni, mun fifita wasu akan wasu. Daga cikin su man kallama Allah, ko wanda Allah ya masa magana kai tsaye ba mala'ika Jibrilu a tsakiya. Daga ciki akwai wanda ya je har fadar Ubangiji, shine manzon mu Annabi Muhammad, wanda mala'ika Jibrilu, Annabi Muhammad yana ce masa shigo mana, yana cewa in na wuce nan wurin narkewa zan yi. Mala'ika Jibrilu makusancin Allah ya ce in ya wuce nan narkewa zai. Don haka inda Allah ya tsaye da shi nan ya tsaye da shi, amma aka yi wa Annabi izini ya shiga ciki. Don haka mu al'umma Annabi Muhammad babu abin da Allah bai mana ba. Idan ka ga mutum a wannan al'umma kuma ya zame ya tafi wuta, wannan ya cika taɓaɓɓe mana rabo. Allah ka tsare mu. To don haka Allah ya fifita wasu akan wasu. In ka dawo akan mutane, Allah ta'ala ya ce unzur kaifa faddalna ba'dahum ala ba'd. Ka duba ka gani yadda muka fifita sashi akan sashi. Haka Allah ya yi wannan duniya, wani shine mai gidan wani, wani shine jagoran wani, wani shine yayan wani, wani shine baban wani, wani shine kakan wani. Haka dai Allah ya tsari. Wani shine malamin wani, wani shine yafi kowa girma ko daraja a gari, kuma dole a bi shi, domin haka Allah ya tsara. Allah ya ce shi ya irin wannan tsari ai. To Allah ya samu ikon sa ne ya keɓe cikin bayinsa da wata daraja ta musamman, ko ya keɓe wani lokaci ya sa wata rana tafi wata rana daraja, kamar yadda Juma'a tafi sauran kwanaki daraja, ko a samu wani wata ya fi wasu sauran watanni daraja, kamar yadda Allah ya ba watan Almuharram daraja ta musamman. Wannan dai wata da muke ciki, watan ɗaya, duk da wani musulmi Januwari ya sani, saboda shi ma ana ba shi kuɗi, amma bai san Almuharram ta kama ba. Shi bai ma san akwai wani wata na musulunci ba. Sunan gumakan nan dai na January, February, March har zuwa ƙarshe, wannan ya riƙe, saboda duk wata yana jin ɗan ɗul, in bai ji ba akwai fitina. Don haka ya riƙe gyam. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. Abin akwai ban mamaki, musulmi bai san watannin musulunci, ko muna kallon ƴaƴanmu su taso a haka. Allah ka ba mu iko mu gyara. So don haka Allah ta'ala ya fifita wannan wata na ɗaya. Yanzu mun shigo sabuwar shekara, ya sai dai mu a musulunci ba a happy new year. Idan shekara ta zo sabuwa, sai ka je ka zauna ka karanta Alƙur'ani, ka yi nafila, ka gode wa Allah da ya ƙetarar da kai wannan shekara, ka ga sabuwar shekara. Ka tsaya kai wa kanka hisabi: a shekarar baya na ƙetara wuri kaza inda Allah bai aike ni ba, wuri kaza ma na tsallaka, wuri kaza ma na yi abu kaza. Kai wa kanka wani irin hisabi, sai ka dawo ka gaya za ka yi sulhu da Ubangiji. Ya Allah, shekarar da ta wuce, inda na tuntsire da inda na faɗi, ya Allah, kai mai yafiya ne kuma kai mai gafara ne. Don haka ya Allah, ina neman gafararka. Ka samu Allah ya ƙyale ka. To kaji yadda ake yi. Amma happy new year wannan sana'a ce ta arna. To kaji, Allah ya ba mu ikon gyarawa, ba ma koyi da arna mu. Wannan wata na Almuharram ɗaya ne daga cikin watanni wanda Allah ta'ala ya ce inna iddata shuhuri inda Allahi, lalle kirgen watanni a wurin Allah, 12 shaharan, wata ne guda 12 na musulunci, daga Almuharram zuwa Zulhijja. To sai dai Allah ya saka su cikin littafinsa Alqur'ani, ya faɗe su a dunkule. Daga ciki sai ce min ha arba'atun hurum, akwai watanni guda huɗu wanda Allah ya haramta su, bi ma'ana yaƙi ciki babu, wasu abubuwa na saɓon Allah ya kiyaye. E, a wannan wata na Almuharram duk laifin da bawa ya aikata, zunubi ya fi tsanani akan watan da ba Almuharram ba. Wannan watan da kake gani, wani ma bai san an shigo ba bare ya kiyaye. Kaga wannan jan kunne ne zuwa ga azzalumai.
Masu sata kuɗin al'umma, wai sai a zo a ce wai mutane sun haifi 'ya'ya da yawa, wai kun tara 'ya'ya yasa aka samu talauci. A'a, arzikin da ake da shi a Najeriya, wanda ma ba a haife shi ba yana da kaso ciki. Inda za a yi adalci, mutum ɗaya ya sace dukiya al'umma, sata kuɗi ne matsalar mu ko haihuwa 'ya'ya? Duka mu nawa ne? Ana maganan Indiya mutum biliyan 1 da miliyan 300, mu ko 'yan kan ba mu ƙarasa ba. Biliyan 1 da miliyan 300. China mutum biliyan nawa ne? Yawa ba matsala ba ne, yawa ma shine kasuwa. Kamar yadda wani mawaƙi ce, yawan mutane shine kasuwa, a raba mu da me kayan runhuna. Yawan mutanen ake nema, kuma yawan ɗan adam alkhairi ne. Amma zalunci, ko a gidanka ne ka dasa zalunci ya tsiro, ba ka zama lafiya, gidan ma bai zama lafiya. Ka je ka gwada. Don haka matsalar Najeriya, azzaluman da suke zalunta hukukul umma. Abinda ake da shi a Najeriya ya isa kowa ya ƙoshi. Ka duba yadda al'umma suka yi wa Saudiya ƙawanya. Banda 'yan ƙasa akwai baƙi, yana da wahala ka nuna wani mutum ka ce cikin yunwa yake. Yau da za ka je ƙasar Saudiya ka karanta allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf, yara matasa 'yan 30 zuwa 35, sai wani ya tambaye ka me yunwa, kai ka santa, amma shi bai santa ba. A ce ga wani bai ci abinci ba, waye shi kuma ya aka bai ci ba? Ga wani ya je asibiti ba magani, ya aka ba magani? Akwai maganin a asibiti, akwai karatu, ka kai ɗanka ka gani. Mota na yawo cikin gari tana ɗaukar 'ya'yan jama'a tana kai su makaranta. Mu kuma 'yan siyasa sun mai da 'ya'yanmu 'yan sara suka. Duk wannan 'yan sara suka da kake gani da faɗan daba da 'yan kalare, babu wanda ya ƙirƙiro su sai 'yan siyasa, don su yi amfani da su lokacin zaɓe. To kaji Annabi ya ce, la yu'minu ahadukum, imanin ɗayan ku baya cika, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Kana so ɗanka ya zama ɗan kalare? Kana so ɗanka ya zama ɗan faɗan daba? Ya ka ɗauki ‘'ya'yanka ka kai su makaranta ƙasar waje, ka ƙyale ‘'ya'yan talakawa ba islamiyya, ba boko, ba sana'a? Wallahi da wannan, kamar da aka sani, idan mutum ya yi abin arziki muna yaba masa. A wannan nake yaba wa Injiniya Dr. Nasiru, abin nan, Dr. abin nan Kwankwaso, gwamna Kwankwaso, Rabiu Musa Kwankwaso. Rabiu Musa Kwankwaso shi ya buɗe ido har ya ɗebi 'ya'yan talakawa a kai su ƙasar waje, wani ya koyi tuƙin jirgi, wani ya koyo dai ilimi daban-daban, likitanci. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Da a ce saura ma za su yi haka, yanzu wani yaro zai je ya koyo tuƙin jirgin sama kuma ya dawo yana faɗan daba? Zai yiwu? Ya riga ya samu mai sana'a. Wani yaro zai zama injiniyan gini kuma ya dawo yana faɗan daba? Abinda Kwankwaso yake yi na ɗaukar 'ya'yan talakawa, ko ka ce siyasa yake yi, to kai ma ka yi siyasan mana. Ai mu siyasan muke so a yi, a ɗebi 'ya'yan talakawa su je su yi ilimi, a ba su karatu, amma ba a ba su ƙwaya a sa su akan titi ba. Akwai wani gwamna kwanan nan da ya ɗauko wani tsari, gwamnanmu na jihar Kaduna, Gwamna Uba Sani, Allah saka masa alkhairi, ya gina wani tankameman wuri mai kama da technical school, makarantu dai da ake koyan sana'a, wanda za a aje mutum a ciki. Idan electrician zai koya, sai ya koya ya fita, a nan zai zauna sai ya iya aikin ya fita. Wannan shine abin da muke nema da gwamnoni, a koyawa al'umma sana'a, al'umma ta iya sana'a. Abin da gwamnan Kaduna ya yi na gina wurin sana'a, muna kira ga sauran gwamnoni su yi koyi da irin wannan. Wanda ya taɓa yin wannan ƙoƙari shine gwamnan baya, Nasiru El Rufai. Idan an kwashe almajirai, sai a kai su wani wurin koyon sana'a, yana nan wuraren Buhari. Wani ya riga ya daina bara kenan saboda ya iya sana'a hannu, kuma an ba shi jari. Wannan shine abin da ake nema. Ba wai mutane suna buƙatar sai ka ta raba musu kuɗi ba, ba shine ba, amma me suka iya, me ka ba su? Amma bai yiwuwa ku ƙyala al'umma, ku bautar da al'umma. Shine abin da muke faɗa. A ce ba mai kuɗi sai ɗan siyasa. Duk wata kasuwa da ka gani mallakin ɗan siyasa ne. Ɗan kasuwa mai ji da ƙarfi, ƙaryarsa ta sha ƙarya, kuɗin 'yan siyasa ne. Shi yasa za ga mutum ya sai manya-manyan gidan mai guda huɗu a wuri ɗaya, yayi nan, yayi nan, can ma ya je. Saboda me? Wancan ya ɗebo ya rasa inda zai kashe, sai ba wannan ajiya. Ba haka ake yi ba? Wannan ya sai plaza. Abu dai ba kan gado mu a ƙasar mu. Shi yasa ake cikin yunwa, ake cikin talauci. Kuma kullum muna gaya muku, 'yan siyasa, ba a zuwa lahira da kokobo. Kwanan nan dai mun ga babban wa'azi, ka ce mai kuɗin Afirka, Alhaji Aminu Alhassan Ɗantata, Allah ji kansa da rahama. Kowa ya ga yadda aka sa shi a kabari, daga shi sai farin kyalle. Amma duniyan nan dai kam, malam, in kana neman wanda Allah ya sallame shi, to shine.
Allah da ya bashi wannan duniya, amma nawa ya tafi da shi? Babu. Wallahi ni da kai haka za mu tafi, daga mu sai farin kyalle. Idan za ka daidaita da Ubangiji, ka daidaita da Ubangiji, ka ba da haƙƙin al'umma tun kafin dare ya maka. Allah ya sa 'yan siyasa kuna jin mu. Eh, Allah ya sa kuna ji, shine fatan da muke muku. Wannan wata da kake gani, duk abin da za ka yi na laifi shine ablagu fil ismi, ya fi ƙololuwa wajen zunubi. To kaji, don haka ma Allah ya ce fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a wannan watanni guda huɗu, watanni masu alfarma. To kaji, kar ku zalunci kanku, ku aikata abin da Allah zai kama ku da shi. Allah ka ba mu iko mu gyara. Wannan wata yana da falala na musamman. Falala na farko, Allah ya haramta shi, ba a yaƙi a ciki. In dai ba faɗa muku akai ba, ba za ku kama yaƙi a wannan wata ba, haramun ne. Abu na biyu, al-iktharu min siyam ko min siyamin nafila, yawaita azumin nafila saboda falalarsa. Kamar yadda aka samu hadisi daga manzon mu Annabi Muhammad, ya ce afdalu siyami ba'da Ramadan, azumin da yafi kowane falala bayan Ramadana shine shahrul lahil Muharram, ka azumci wannan wata na watan al-Muharram. Hadisin yana cikin Muslim, hadisi na 1163, kamar yadda ya zo cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 1117, da ma dai sauran littafan malamai. Sai Allah ya kira wannan wata ya ce shaharullahi, watan Allah al-Muharram. To kaji, amma dai ba a azumtar watan gaba ɗaya saboda ƙoƙari ka fara tun daga 1 ga wata har zuwa 30. A'a, Ramadana kadai ake azumta gaba ɗaya, amma ka ware kwanaki masu yawa a ciki ka yi azumi. Haka manzon Allah yake yi, kai ta yin azumin Litinin da Alhamis a cikin wannan wata. In ma ka samu dama ka ƙara wasu kwanaki, matuƙar babu haramci a kai. Sannan ka harari ayyamul bid, kwanakin da ake kira fararen kwanaki, su ne ranar 13 ga wata da ranar 14 ga wata da ranar 15 ga wata, ka azumce su. A yi ƙoƙarin yin haka. Daga cikin falala na ainihin wannan wata akwai azumtar rana Ashura da Tasu'a, wato yau kenan da gobe, yau 9 ga wata da kuma gobe ga wata, wato gobe 10 ga wata. A lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo garin Madina, sai ga Yahudawa suna azumin ranar 10 ga wannan wata na Ashura, wato watan Almuharram, ranar Ashura kenan. Ya ce, me ke faruwa ne? Aka ce wannan rana ce mai daraja, yawmun salihun ne ya Rasulallah, rana ce mai daraja. Hadha yawmun najjallahu bani Isra'ila min aduwwihim. A wannan ranar ce Allah ya kwaci banu Isra'ila daga hannun Fir'auna. Don haka ma fasamahu Musa, Annabi Musa ya yi azumi wannan rana don ya gode wa Allah. E, fasamahu Musa shukuran lillahi, yayi azumi don ya gode wa Allah. Qala, sai Annabi ya ce ana ahaqqu bi Musa minkum. Annabi ya ce na fi ku kusa da Annabi Musa, ni na fi cancanta in yi azumi. Fasamahu, sai Annabi ya azumin 10 ga wata, kuma ya yi umarni a yi wannan azumi. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 2004. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya azumci 10 ga wata, wato rana Ashura kenan, gobe kenan. Amma Allah bai bashi ikon yin azumin 9 ga wata ba, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Me ake samu idan an yi wannan azumi? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce azumin ranar Ashura, to muna kyautata zato ga Allah zai kankare ma zunubin shekara 2. Zunubin shekara 2. Eh, zunubi in dai ba haƙƙin wani ka ci ba, wallahi in ka ci kuɗin mutane a gwamnati, ba wani malamin da zai iya kankare ka, sai dai in ka bashi na goro ya faɗi alherinka. Amma in aka je lahira, da kai da malamin kuna zagin juna. Ba wani lauyar da zai ƙwace ka in dai ka ci kuɗin mutane. Laifin da kai wa Allah, ko mun girman laifin da kai wa Allah, in ka nemi gafara zai yafe maka, domin Allah kai mawa kuma kai bawan Allah ne, ba a shiga tsakanin bawa da Ubangiji. Amma kwandalan mutane, kwandala ka ɗauka na local government, malam, di yawan mutanen local government ranar lahira za su yi layi, kowa so yake a ɗauko ladarka a bashi ya samu ya cika, kai kai wuta, shi aljanna. Ya rage naka shugaba, ya rage naka gwamna, ya rage naka shugaban ƙasa. Eh, kusan mutum miliyan 300 suke jira ran lahira su yi maka layi. Eh, kuma ku daina zagi, ku bari kawai a je mu yi layi. Ko ba a ba mu ladar shi ba, in bai da ita, kila bai iya sallah mai kyau ba, bai iya azumi mai kyau ba, sai a ɗebi zunubin mu a bashi. Ai an dai rage ko kowane aka yi riba ne gare mu. Amma Allah ka ba su iko su gyara. Amma fa akwai matsala, kuma dole a faɗa.
Manzon mu Annabi Muhammad, ana ba da labari, Abdullahi dan Abbas almajirinsa ya ce ban taɓa ganin Annabi yana haran wani yini ya azumi a ciki ba, ya fifita shi akan wani kamar ranar nan ta Ashura. Musamman Annabi yake jiran ranar Ashura ta zo don ya azumi, musamman yake hararar wannan rana don ya jira ta zo ya azumi. Yanzu kai gashi Allah ya kawo ka ranar, sai kai da gaske. Don haka Annabi ya ce ku saba ma Yahudawa, idan kun tashi yin azumin ku haɗa biyu, ku yi azumin 9 ga wata, ku yi azumin 10 ga wata. Duk da za mu gani cewa yau Juma'a ce, gobe kuma Asabar ce, kuma kowace akwai hanin azumi a kanta. Ana ta cece ku ce. Kullum abin da muke gaya ‘yan uwa shine ku kauce wa mai da hankali ga hayaniya. Abu ne mai sauƙi. Duk wani abin da za mu tattauna yau a matsayin ilimi, malamai sun yi magana a kai. Me malaman suka faɗa? Idan mutum ya fahimci ya yi azuminsa yau duk da Juma'a ne, ya yi gobe duk da Asabar ne, ba sai ka aibata shi ba, ba laifi a kansa. Me yasa ba laifi? Domin yana da dalilai da maganganun malamai magabata da suka halatta ana iya yi. Idan kuma mutum ya ce a'a, shi a fahimta shi tunda Annabi ya hana, to shi ba zai yi ba, shi ma yana da nashi dalili, ba sai ka aibata shi ba. Abu ne mai sauƙi. To amma ina, ba sai mun ci mutuncin juna ba. Yanzu fa ya kai da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan kaza, wai malami idan ya hau mimbari ya yi huɗuba, sai a zo a bi huɗuban nan ana so a gano da ina da ina ya tuntuɓar larabci. To dama malamin balarabe ne? Dama balarabe ne? Tuntuɓen Hausa ma nawa ya yi? Hausan ma tuntuɓe yake, ko ba haka ba? Tuntuɓen Hausa ma ana yi, bare tuntuɓen larabci. Waye balaraben a ciki? Dan dai bibiya aibu da cin mutunci, sai an gano malam wani bai iya larabci ba, malam wani. To wai larabcin nan ba ƙoƙarin mu muke iyayen mu ba? Dama mun iya ne? Idan malaman na ai kamar yadda na ba da izini na ce wanda yake ganin ba a iya ba ya zo a bashi yayi, ba shikenan ba? Shi da ya iya, illa yadda ya ma wani dariya, shi ma wani zai masa dariya. Da wannan rashin tarbiyya ne. Mun taso mun ga iyayenmu can malamai, wani huɗu ba ɗaya gari shi kullum ita ke mai tawa har mun haddace ibadallah innal hamd, haka yake yi, amma ba wanda ya zage shi har aka kai lokacin da Allah ya karɓi ransa, aka kawo 'yan zamani aka ɗora. Don haka matasa a guji cin mutuncin malaman addini. Abin yana bani mamaki. Eh, wai zamani, ba wani zamani, sai dai ka ce mutanen wufi, amma ba ruwan zamani. Annabi sallallahu alaihi ya faɗa cikin hadisi ya ce la tasumu yawmal juma'a, kar ku yi azumi ranar juma'a, illa an tasumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu, sai dai in za ku yi azumi rana kafin sa ko rana bayan sa. In za ka yi azumin juma'a, hada da Alhamis. In za ka yi azumin juma'a, hada da Asabar. Wannan shine abin da Annabi ya faɗa. An lura ko? Kaga wannan kenan ya nuna Asabar ɗan ana iya azumin ga wanda ya fahimci zai iya. Ko wannan ma ai hujja ne, tunda an ce ka azumci rana kafin sa ko rana bayan sa. Wace rana ce kafin juma'a? Alhamis. Wace rana ce bayan juma'a? Asabar. Abu ne mai sauƙi, ba sai ka aibata ni na aibata ka ba. Aikin nan duwa muke mawa? Allah ake mawa. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Juwairiya, wata rana ta ce Annabi ya shigo wurina a ranar juma'a, sai ya same ta wahiya sa'ima, tana kan yin azumi. Sai Annabi ya ce asumti amsin, jiya kin yi azumin Alhamis kin hada? Ta ce a'a. Annabi ya sake tambaya, kina niyya azumi gobe? Ta ce a'a. Sai Annabi ya ce fa aftiri, to ki aje azumin. An lura? Duk wannan hujjoji ne da ainihin ake bayarwa. Don haka ƴan uwa, akwai hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa bayan ya yi azumin ranar 10 ga wata, ya ce idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa, in Allah ya da za mu yi azumin 9 kuma mu yi azumin 10. Kafin ranar ta zo Annabi ya koma ga Allah. Za ka iya yin azumi ranar juma'a a yanayi guda uku. Mai yin azumin ya yi azumi rana ɗaya kafin sa ko rana ɗaya bayan sa, ko ka yi azumi yau gobe ka huta, yau ka yi gobe ka huta, siyamu Dawud kenan. Ko azumin ya dace da wata rana ta shari'a, kamar azumin nafila ya faɗo ranar Arfa, baka je aikin hajji ba, kaga za ka yi azumi, to sai kama juma'a, malamai suka ce za ka iya yi. Ko kuma idan za ka tashi Wato abin da aka ce kai azumi rana guda kafin sa ko rana guda bayan sa, da dai sauran dalilai. Muna ja in ja da lokaci. To a gurguje, yan uwa, duk da falalan wannan wata na Al-Muharram da kuma matsayin shi a tsakanin watanni, da yadda Alƙur'ani da Sunna suka fito da matsayin wannan wata na Al-Muharram, wasu mutane suna faɗawa cikin bid'a, bid'a da suka kira ta da cika ciki. Duk mun taso ana yin cika ciki ko? Wata rana mai kama da ranar sallah, cika ciki. To kaji mala, in ba talauci ba, ya za a ce ba za ka cika ciki ba? Kullum ma ya kamata ka cika ciki. An lura daga abin da na gani ranar sallah a ƙasar Saudiya, to dama dai nama ne bambanci a ranar sallah. In banda nama menene? Mutum bai cin nama sai me? Sai ran sallah, saboda talauci. To can kullum kana cin nama haka bashi. Don haka ba wani bambanci kawai, babu. Tsakanin sallah asuba da sallar idi bai wuce minti 30 ba, aka duk aka haɗe aka gama. To tsakani ga Allah ya jama'a, al'umma tana cikin halin kakani kai. Wani ya daɗe bai ci kaza ba sai da sallah. Za ka shi abin da yaro ya sani, sallah ta zo ya ci kaza. Yana nan yana harin sallah. Gobe sallah wane ne a yi layya mu ci kaza ko mu ci nama mu yi ta ƙwallo da shi. Yara suna waƙa kenan, sai nan suke cin nama, wai ranar cika ciki. Wannan bid'a ce, ba daidai ba ne a ce ranar Ashura wai shine ranar cika ciki. Har ma suka kawo wani hadisi wai man wasa ala ahlihi, wanda ya yalwata wa iyalinsa ranar Ashura, Allah zai yalwata masa a wannan shekara. Wannan hadisi ya zo cikin Minhajus Sunna, amma dai kadhibun ne ala Rasul. Gaskiya kaga aka jingina wa Annabi. Hadisi maudu'i ne. In aka ce hadisi maudu'i, huwa al-kadhibu al-mukhtaliqu ala rasulillah, shine ƙaryar da aka kaga aka jingina wa Annabi. Shi yasa yana da kyau kai ilimin hadisi. Bai yiwuwa kawai saboda bankaura in hadisi ya saba wa ra'ayinka ka ce a'a, ba daidai ba ne. A'a, da ilimi ake gane hadisi ya inganta ko bai inganta ba. Kuma akwai malaman hadisi a kuma kowane zamani. Da haka bai yiwuwa ka zo da bankaura cewa hadisi wai ya taɓa daraja Annabi. Ya za a yi Annabi da kansa ya faɗi magana kuma ta taɓa darajar shi? Da Allah akwai hankali ciki? Annabi da kansa ya faɗi wani abu da zai taɓa darajar kanshi, wannan zai yiwu? Ba haka ba ne, kawai baka fahimci abin ba ne. Da haka akwai masana, a bar masana fanni su yi magana kan fanni, saboda kar a ɗora jama'a. Idan na ɗora ku akan hadisin da bai dace da ra'ayinka ba, ka watsar da shi, kusan za mu watsar da hadisan manzon Allah. Kuma gashi ana fama da fitinan 'yan tatsine, 'yan Kala Kato, wanda suke cewa a bar hadisi gaba ɗaya. Wallahi ko su ba su iya yin addini sai sun haɗa da hadisin. Da Allah ya ce ai sallah raka'a nawa ce kai, kuma ya za ka kai rakoyin, da mai da mai zaka karanta? Idan da Allah ya ce ai dawafi, ya za ka kai dawafin, kuma sau nawa Allah ya ce? Ko za ka yi ta kewayewa ne sai mutuwa ta same ka? Haka za ka yi? In ka ce a yi so 10, sai mu ce a ina ce so 10? A Ƙur'ani dai babu aya, wallahi babu. Ina ce a yi so 7? Babu. Za ka sa ɗakin Ka'aba hagu ne haka ko dama za ka sa? Kuma daidai ina ma za ka fara, kuma daidai ina za ka ƙare? In kana ɗawafin me kake faɗa? Ko kana tafiya ne kamar gunki? Wannan fitina ce ka ce ba za a aiki da hadisi ba. Da Allah ya ce a ba da zakka, nawa ne in ka samu zaka fidda zakka? Kuma ina ya faɗi haka Qur'ani? Sannan zakka me ake badawa? Ta tumatur ko ta attarugu ko ta masara ko ta wake? Sannan daidai yawan ina za a ba da? Mudu ɗaya za a ba da ko mudu 10? Yaya abin yake? Dole a koma hadisan manzon Allah. Idan aka ɗauki Alƙur'ani kaɗai, akwai waɗanda ma ba za su samu gado ba, domin Allah bai ambace su ba sai a cikin hadisi Annabi ya bayani. Ya za a yi da su? Idan da da gaske suke yi, neman fahimta suke yi, ni bana neman ƙananan, sai dai manya-manyan su, irin su ɗan gungu, irin su Masussuka, ire-iren su, su zo mu zauna da su zama na ilimi, ba zagi ba cin mutunci, amma su zo mu zauna. Abubuwa da yawa za mu tambaya, in sun kawo mana su cikin Ƙur'ani ƙararraga su, mu ma za mu koma cikin tafiya. Ai sun hutashe mu. In ko ba su kawo ba, su dawo su bi Allah, su bi manzon Allah. Jama'a, muna ganewa? Su duk wannan fitina ce. Ka je ka yi karatun addini, kar a mai da kai bal, a buga ka can yau, gobe a buga ka can. Kuma suna ta jan mutane, musamman wanda ba sa karatu, wai hadisai suna kawo rudani. A'a, dama kai din rudadde ne. Ba yadda za a yi maganar Annabi ta kawo rudani, bai taɓa yiwa. Allah ka gyara zuciyarmu. Ba wata ranar cika ciki. Amma daga cikin bidoyin da ake yi akwai bid'atul mutajaratu, ko wato bid'atul mutajarati bidima'il Husaini. Ana yin kasuwanci da jinin Husaini. Husaini jikan manzon Allah, Husaini jarumin namiji. Wasu mutane sun mai da jininsa kayan kasuwanci.
Idan rana irin ta gobe ta zo, wai sai a yi taron bayyana baƙin ciki. A samu wasu ƙatta su zauna suna ta kuka da 'yan babbaƙun kaya, su sa baƙaƙen kaya suna kuka. Sun mai da ranar Ashura ta koma ranar shu'umci, rana ce ta tashin hankali a wurinsu. A wayi gari fadima'un tasilu, jini na kwarara. Wai a wannan rana kowa sai ya zub da jininsa, tunda an zub da jinin Husaini. Mutum ya je ɗauko jariri bai san komi ba, a sa wuƙa a yanke shi a kai, jini ya zuba. Ka duba zalunci. Yaro ya ta ihu, kai ba bille za ka yi masa ba. Wanda wani irin masifa ne. Wani ya ɗauki makami ya buga, ai kuna gani a midiya, ya buga wa jikinsa, naman jikinsa ya ɓare. Wai an kashe Husaini. Saboda an kashe Husaini sai aka ce ka kashe kanka. Akwai waɗanda Allah ya kaddara shahada za su yi, domin shahada daraja ce. Idan aka kashe ka akan addinin Allah, shahada ce, sai Allah ya zaɓe ka ma ka yi. Malamai nawa suke shahada a Najeriya? Ai zaɓin Allah ne a kashe ka akan addini. Annabawa nawa aka kashe akan addini? Amma wani annabi aka ce mutuno ran da aka kashe shi muna zubar da jinin juna? Wasu kuma suna tafiya kan wuta da ƙafa, a sa garwashin wuta, mutum yana taka yana tafiya. Wallahi duk abin da ka gani azaba ne, ba musulunci ba ne. Domin Allah wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku azaba ba, wahala cikin addini. Duk abin da ka gani da wahala, ba Allah ya ce ba, ba annabi ya ce ba. An mai da jinin Husaini rana ce ta kasuwanci, ai ta kuka, jini na zuba, wa juyubun tushak, ana yaga aljihu, ai ta ihu, wa uwailun, ai ta hayaniya, wa khududun tulattam, ai ta barin fuska, wani ya ta dukan jikinsa da kaca, ai ta faɗin maganganu, wai cewa ake ana ta'aziyya. Husaini ai ba Najeriya ya rasu ba, bare ka zo ta'aziyya nan. Kuma wa ya ce ka tara mutane ɗan babbakun kaya wai ana karɓan ta'aziyya Husaini? Su ta kiraye kiraye, wai suna neman ceto. Mutum ya ta dukan kansa, sai an ƙwace makamin, yana cakawa kansa makami saboda jahilci, jahilci. To kaji, ato Husaini baya da zuriya. Ka taɓa ganin mai ilimi ya sanya wa kanshi makami na dukan kansa, wanda ya sa abin da yake yi? Sai dai wa'annan jahilai. Allah ya tsare mu. Wai suna cewa za su yi maganin wanda ya kashe Husaini. Ai shi ma da mutuwa ya bi shi shekara nawa, lahira za ka bi shi ka buge shi? Kuma aikinka ne ka rama wa Husaini ko ka bar wa Allah aikin? Da ramawarka da ta Allah ne gaba? To kuma ka bar Allah ya aikin mana. Wanda ya kashe Husaini shi ma ya bi Husaini ina, duk an tafi wurin Allah. Aikinka ne, amma da yake jahilci ne, da yake muguwan manufa ce, a ɗan zuzzubar da jini, a yi wa kai jina-jina, a ɗauki hotuna a tura inda ake ba da kuɗi, a turo kuɗi. Ai bai wuce haka ba. Allah ya sauwaƙe. Wani abu ne mashahid ne makaruha, wanda ba mai yin wannan mummunan aikin sai 'yan Shi'a, ba mai goya musu baya sai Majusawa, irin masu aƙida kamar 'yan Iran suke da wannan. Su abin yayi muni ma wajen su. Kuma duk shekara wai an taru ne a kare iyalan gidan Annabi. Iyalan gidan Annabi ba su buƙatar kariyarka. Allah ta'ala ya ce duk mutumin da ya mutu yana kabari, ba dai Husaini ya mutu ba, kabarin shi gobe sai wani da wani. Kabarin Husaini a gobe Ashura ba wanda ya isa ya je gurin sai wani da wani. Idan ka je kana roƙon na kabari ko wane ne, Allah ya ce in tad'uhum, in ma kuna kiran na kabarin ne, la yasma'u du'aakum, Allah ya ce ba sa jin kiran ku. Walau sami'u, Allah ya ce ko da sun ji, mastajabu lakum, ba su taba amsa muku. Mutum nawa ke zuwa kabarin Dan Fodiyo? Wa ka taba ganin an biya mai buƙata? Babu. Na kabari bai biyan buƙata, kai yake neman bukatarka, ka masa addu'a, Allah ya masa rahama. Ko kabarin manzon Allah aka je, ba a roƙon shi komi, sai a ce assalamu alayka ya Rasulullah, ka isar da sako ya manzon Allah, ka isar da addini, Allah ya daɗin tsira gare ka. A gaida annabi, ai ma annabi jinjina, sai a wuce. Amma ba a roƙon annabi lafiya, ba a roƙonsa dukiya, ba a roƙonsa haihuwa, ba a roƙonsa komi, domin shirka ne. To sai ka je kabarin wanda bai kai ma annabin ba, bai kai shi ba. Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'aakum, duk kiran da za ku yi ba su ji. Walau sami'u mastajabu lakum, ba su amsa muku. Wa yawmal qiyamati, idan alqiyama ta tsaya, yakfuruna bi shirkikum, za su butulce su ce ba ruwansu da wannan kiran da kuka musu, ba su aike ku ba. Shi yasa Allah ya ce wa man adallu, tambaya Allah ya ba dan bai sani ba, ya ce babu wanda ya fi bacewa mimman yad'u min dunillah, irin wanda yake kiran wani ba Allah ba. Wai a duba kabarin wani mutum, wai a ce waliyi ne, ka zo ka faɗa mai buƙatarka zai biya maka. Wallahi ƙarya ne.
Wa ake gaya buƙata? Allah. Idan kana da buƙata, ka gaya wa Allah. Allah ta'ala yake cewa man la yastajibu lahu, wanda zaka yi ta faɗa masa ba zai amsa maka ba, ila yawmil qiyama, har ranar tashi alqiyama, wa hum an du'aihim gafilun, kai sun ma dai rabkana daga kiran da kake yi. Annabi ya ce laysa minna man latamal khudud. Annabi ya ce ba ya tare da mu wanda yake yaga aljihunsa, wai an mai mutuwa, wannan ya tsinke gashinsa, wannan ya yage aljihunsa. Annabi ya ce wannan ba ya tare da mu. Wanda ya mari fuskarsa bai tare da mu, wanda yake yage aljihunsa bai tare da mu, wanda yake kira irin kiran jahiliya, wa da'a bi da'wal jahiliya, haka annabi ya kira, yayi kira irin na jahiliya, annabi ya ce ba ya tare da mu. Shi yasa a wani hadisi na Ummu na Aisha, annabi ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna, wanda ya aikata wani aikin da ba mu sa shi ba, fa huwa raddun. Annabi ya ce an mayar masa. Kenan suna amfani da an kashe Husaini. Tabbas an kashe Husaini, Husaini jikan manzon Allah. Kashe Husaini masifa ce mai girma akan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Sai dai Shi'a sun yi iya abin da suke iyawa, sun juyar da magana, sun mai da wannan abu da ya faru mara daɗi ya wuce, ya fi komi ma muhimmanci a musulunci. Haka suka mai da shi. Tambaya a nan kuma ya kamata kowa ya tambayi kanshi. Umar ɗan Khattabi ba kashe shi akai ba? Umar wanda bai haɗa hanya da shedan, in ya shigo hanya shedan ya bar hanya. Umar da annabi ya ga gidansa a aljanna, gidan ya burge manzan Allah. Annabi ya ce kai, wannan irin gida gidan wane ne? Mala'ika Jibril ya ce gidan wani matashi cikin Qurayshawa. Annabi ya matsa da tambaya, aka ce gidan Umar ibn al-Khattabi ne. Shi ma kashe shi akai. Abu Luluwa wanda aka turo shi daga yankin Majusawa, yankin Iran ta yau, yana matsayin bawa aka sai da shi, ashe an ba shi kwangila kashe Umar. Yana sahu kusan na uku ko na huɗu, amma da ya auna Umar ɗan Khattabi sai da ya daba mai wuka, ya daba mai mashi a ciki, sai da mashin ya kama cikinsa kuma sai ya ja, sai da ya fito da 'yan hanjinsa. Kafin a iya kama shi sai da ya kashe wasu mutanen. Abu Luluwa shi sa Shi'a suke murna da shi ya kashe Umar. Ba su da kirki. Ya za a yi mutum ya kashe sirikin manzan Allah kana murna? Ya za a yi mutum ya kashe aminin annabi kuma kana murna? Har annabi ya koma ga Allah, kai har bayan mutuwar manzan Allah, Allah bai bar Umar ba da Abubakar, sai da ya haɗa su maƙwabtaka da annabi bayan sun mutum ma. Ga kabarin annabi, ga na Abubakar, ga na Umar. Sai dai in ba za ka ganin annabi ba ma sai ka ga Abubakar. Sai dai in ba za ka ganin Umar ba sai ka ga, in dai ba ka ganin annabi ga Umar nan. Da Allah bai yadda ba, a raye suna tare, a mace suna tare, a aljanna suna tare, kai da baka tare da su kana wuta. Ka ji karatun yadda yake. Dan mutum zai ji tsoron Allah, ya ji tsoron Allah. Ƙarya ce ake yi. Umar ma kashe shi aka yi. Me yasa ba a bakin cikin ranar kashe Umar? Usmanu wanda ya auri ƴaƴan annabi guda biyu, annabi ya bashi ɗiya tana nan, Allah ya karɓi rayuwarta. Annabi ya ɗauki ɗayan ya ƙara masa. Annabi ya ce duk wannan al'umma ashadduha haya'an, babu wanda ya kai Usmanu kunya duk wannan al'umma gaba ɗaya. Kunya ga karamci ga dukiya da Allah ya bashi da bayarwa, sirikin manzon Allah ne. Ce Allah ta'ala yana jin nauyinsa. Don haka Allah ya bashi dama ya ce daga yau duk abin da Usman ya ga dama ya aikata Allah ba zai kalla ba. Ko me ya ga dama ya je yi, saboda yadda ya taimaki addinin Allah. Amma haka aka samu Usman yana karanta Qur'ani a gida, aka sharɓa mata takobi, jininsa ya zuba akan Alƙur'ani. Gashi da su Aliyu dan Abi Talib suka ce ka ba mu dama mu baka kariya, waɗannan ƴan zafin kan ba za su ƙyale ka ba. Yace in dai akan jinin Usmanu za a kashe wani musulmi, ni ku bari a kashe ni din, mu je lahira an kashe ni ya fi mu je lahira na sa a kashe wani. Me yasa ba a yin bikin ranar kashe Usmanu? Saboda ba ku ƙaunar shi. Kuma annabi na ƙaunar shi, ya ce da ina da ɗiya ta uku da na ƙara maka ya kai Usmanu. Ka je ka san waye Usmanu, ka je kai karatun addini. Waɗannan makaryata shi yasa ake ɗebo kai da kaga taron ƴan Shi'a yanzu gobe za su ta tada mutane fitina, a kashe ɗan sanda, a kashe soja, a tada fitina a ƙasa. Mu kullum muna faɗin wannan, gwamnati ta tashi tsaye, ba musulunci ba ne ake yi, kuma ba mu ake wakilta ba, ba mu yarda da kashe jami'an tsaro da ƴan Shi'a suke yi ba. Kana jami'in tsaro da kaga mutum kana jami'in tsaro kana kare ƙasa, kaga zai kashe ka, ka sai da za ka kare kanka. In ba haka ba rubuce-rubucen banza za a yi a bakka a banza, a bar iyalinka da yunwa. A to so nawa kai su duba motar NEMA wanda gwamnati ta siya don agajin gaggawa su banka mata wuta. Wannan shine addini? Kuma ka ce annabi kake koyi da shi, ta ina haka annabi yayi? Ka duba cutarwar da aka yi wa annabi a Makka. Ina annabi ya taba hada aka kashe wani? Annabi ya taba yin haka?
Ran da Annabi ya ƙwace Makka, me Annabi ya faɗa? Saboda a san ba takobi ya zo da shi ba, ba kashe mutane kawo Annabi ba. Ya ce duk wanda ya shiga ɗakin Ka'aba na yafe masa, ya tsira. Wanda ya gudu ya shiga gidansa ya tsira. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan kar ku taɓa shi. Sai mutane suka ce to shikenan, tunda ba faɗan ma za a yi ba, kowa sai ya aje makaminsa. Ka ji abin da ya sa ba a faɗan ba. Saboda Annabi ya ce wanda ya shiga Ka'aba fa huwa amin, na amintar da shi. Wanda ya shiga gidan Abu Sufyan shi ma na yafe masa. Da suka tattaru, aka tattaro su, kun wa Annabi kaza, kun sanya mashi ruɓaɓɓen kashin abin nan, kayan cikin dabba, kun wa Annabi wulakanci iri iri. Annabi ya ce me kuke tsammanin zan muku a yau? Suka ce sanin mu da kai mutum ne da baka rama mugunta da mugunta. Mun san ka da kaza, mun san ka da kaza. Annabi ya ce duk ku tafi, na yafe muku. Kaga halin Annabi in zaka bi, amma ka zo titi kana kashe 'yan sanda, ka zo titi kana kashe sojojin ƙasa. Sojojin na fa ƙanne na ne da ƙannanka, 'yan uwana ne da 'yan uwanka. Ko zuwa aka wani gari aka ɗauko su, kuma ko wani gari aka ɗauko su su zo su kare mu, bai kamata mu mutunta su ba? Ni ban yadda gwamnati ta kashe kuɗi ta wa soja training ko ɗan sanda ba, wani ɗan iskan gari ya zo ya kashe sojan nan, ba daidai ba ne. Da haka a ba su dama su kare kansu, wanda ya taɓa su su casa shi, shege ka fasa. Ka da karatun yake, amma bai yiwa gwamnati ta kashe dubun dubatan kuɗi ta training soja, sannan ka kashe shi a banza. Haka kawai ka fito garin Abuja kana hauka ka kashe jami'in tsaro. Ba zan taɓa goyon bayan wannan ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Kuma dole a samu fauda da hayaniya, dole gwamnati ta tashi tsaye, duk wanda aka kama a jefa shi bursuna, wanda ya zo kwatar shi shi ma a jefa shi bursuna. Me kake nema in ba ta da fitina a ƙasa ba? Haka ake addini? Ba za mu yarda da wannan ba. Yawwa, Husaini jikan manzan Allah ne, an kashe shi kuma Allah ba zai bari ba, zai yi hukunci ranar lahira. Ba kai za ka yi hukunci ba, maƙaryaci. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka duk waɗannan da aka kashe su, an kashe su akan addini. Wannan abin da muka gani, wasu sun maida shi wani shaidanci. Muna roƙon Allah ta'ala ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Waɗanda suke shirin kawo fitina Najeriya, mun san su ko ba mu san su ba, Allah ka fi mu sanin kowa. Ya Allah, duk mai so ya tada mana fitina a Najeriya, Allah kai mana maganin sa. Wannan ƙasa ta mu Najeriya, ba mu da wata ƙasar da ta fita. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka ba mu iko mu yi addinin mu cikin aminci da zaman lafiya. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka tsare mu daga sharrin 'yan bid'a. Allah ka tsare mu daga sharrin masu neman su kashe mutane. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Shugabanni inda suke daidai, Allah ka ba su ikon ci gaba. Inda suke kuskure, Allah ka ba su ikon gyarawa. Jami'an tsaronmu suna ƙoƙari ba dare ba rana. Muna roƙon Allah ya taimake su a wurin tsare ƙasa. A inda za su yi son zuciya, Allah kada ya ba su ikon aikata son zuciya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.